Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Muleka Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. Shi wannan shirin yana zo muku ne a kowane mako domin faɗakar da ku halin da jihar Zamfara da kuma gwamnatin jihar ta Zamfara suke ciki kan al'amuran yau da kullum da kuma yadda gwamnatin jihar ke tafiyar da mulkin jihar don tabbatar da kun ci gajiya da kuma romon demokuraɗiyya. Shi dai wannan shiri, hukumar wayar da kan al'umma da kula da kafofin yada labarai da sadarwa ne ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Shirin yakan kuma kawo muku muhimman abubuwan da suka gudana a fadar gwamnatin. Sunana Nura Ibrahim Dosara, wanda ni ne zan gabatar da wannan shirin. A ci gaba da ƙoƙarin da yake yi na ganin an tabbatar da tsaro a jihar ta yadda za a ci gaba da inganta harkokin noma da kiwo da kasuwanci da dai sauran hulɗoɗin arziki na yau da kullum da kuma sada zumunta a tsakanin jama'ar wannan jihar. Gwamnan jihar Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa kuma Shatiman Daular Usmaniya, ya gudanar da taruka daban-daban da masu ruwa da tsaki domin lalubo hanyar magance wannan matsala da ta addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihar Zamfara da wasu makwabtanta. A lokutan tarukan, Gwamna Matawalle ya bayyana cewar ƙofa a buɗe take wajen karɓar shawarwarin al'umma domin ganin an ciyar da jihar ta Zamfara a gaba. Bardan na ƙasar Hausa kuma Shatiman Daular Usmaniya ya yi taron majalisar zartaswa ta jiha game da batun shin ko masu ruwa da tsaki sun amince da a ci gaba da sulhu ko ko akasin haka. Majalisar ta tattara bayanan da ta samu daga ra'ayoyi mabambanta. Kana aka tsaya a inuwa ɗaya na cewa a ci gaba da sulhu domin hakan shine mafita na kai jihar ga tudun mun tsira. Sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Bala Bello Maru, ya yi taron manema labarai domin sanar da su sakamakon hukuncin da majalisar jihar ta yanke. Ga kuma abin da yake cewa.
Yau majalisar zartarwa ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman su Usmaniya, Bardan ƙasar Hausa, a limamin zaman lafiya, ta yi taro ta aminta da matsayin da dattawa da sauran jami'an tsaro suka cimma satin da ya wuce ranar Talata, cewa bisa dukkan abubuwan da aka duba da amfani da rashin amfani da matsaloli duka, to ya kamata a ci gaba da karɓar wata bandit waɗanda suka ce sun tuba, domin an ga amfanin wannan hanya ta amfani da yawa. Ba za mu yi wani dogon bayani ba saboda sha'ani ne na tsaro, amma dai musamman wannan hanya ta taka rawa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa 'yan makaranta 344 na Katsina waɗanda aka kama ba da ƙarfin wasu ba, sai da aka amfani da dialogue. Sannan a jiya jiya mun karɓi takarda daga gwamnatin Nasarawa cewa suna miƙa godiyarsu ga gwamnatin jihar Zamfara domin sa baki wajen ganin cewa an tattauna da waɗanda suka kama wasu 'yan jihar Nasarawa, kuma Allah ya sa an sako su ba a biya diya ko ta kwabo ba. Saboda haka gwamnati za ta ci gaba da amfani da ƙarfi inda ya dace da kuma tattaunawa da karɓar masu tuba wanda aka tabbatar da cewa lalle sun tuba bisa ga gaskiya.
Bayan gabatar da wannan hukunci da majalisar ta yi, sai al'umma daga ciki da wajen jihar suka nuna jin daɗinsu tare da goyon bayan a ci gaba da shirin sulhun. Aiwatar da hakan na ɗaya daga cikin abin da ya ja ra'ayin ƙungiyar Jama'atul Tajdidul Islam ta kai ziyara ta musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara na shirin yin sulhu da 'yan bindiga.
A ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Malam Aminu Aliyu Gusau ya jagoranta. Da yake mai da jawabi a lokacin ziyarar, mataimakin shugaban ƙungiyar ta ƙasa ya ce Gwamna Matawalle abin a yaba ne, kuma sun gamsu matuƙa da ƙudurin da yake da shi na alkhairi. Kana suka ce sun zo ne domin ganin an yi waiwaye kan shari'ar Musulunci a jihar, duk kuwa da cewar gwamna mai son ganin addinin Islama ya ci gaba ne. Ga abin da yake faɗi kamar haka.
Wannan jama'a tamu jama'a ce ta ƙasa baki ɗaya. Dukkan jihohin Arewa baki ɗaya muna da wakilci, sannan kuma muna da wakilci a dukkan ƙasashen Yarbawa baki ɗayansu. Sai dai kawai lokacin da wato idan muka haɗu da 'yan uwanmu Yarbawa, mukan kira kanmu da sunan MTT maimakon JTI, amma a nan Arewa sai muna cewa JTI. To sannan kuma a wannan jiha ta Zamfara babu wata local government, babu wata ward wadda ba mu da wakilci a cikinta. Ni kamar yadda aka ambata, ni ne mataimakin shugaba na ƙasa, kuma ina ɗauke da gaisuwa ta musamman daga shugabanmu Sheikh Injiniya Abubakar Mujahid, wanda yake insha Allah na tabbatar da cewa nan dai ba da daɗewa ba idan mai girma gwamna ya ba mu dama, shugabanninmu na ƙasa za su zo su gaisuwa kamar yadda suka saba koyaushe. To sannan muna tare da reshen jihar Zamfara na Jama'atu Tajdidil Islami, wanda Malam Alƙali Sanusi Magami ke jagoranci. Dukkan abokan aiki suna nan wurin baki ɗaya insha Allah. Daga cikin ɓangaren ƙasa kuma muna tare da Malam Lawal Sale, memba ne na shura ta ƙasa, da kuma Malam Shehu Maishanu, memba ne na ƙasa kuma shine shugaban 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya. To, Your Excellency, na dai san ka san cewa wannan ƙungiya tamu tun kafin harkar siyasa, aikin da muke ta ƙoƙarin yi shine ganin yadda zai zama cewa an koma ma harkar shari'a Musulunci a cikin tsarin gudanar da al'umma. Abin da muke so mu ƙara yi maka godiya ƙwarai da gaske, da ya zama cewa lokacin da Allah ya sa ka zo kana gwamna, mun dai san da irin hatsaniyoyin da aka shiga a ciki, amma dai ka tsaya kan cewa a nan jihar Zamfara da aka saba duk ma'aikatun shari'ar Musulunci da sauran tsare-tsaren shari'ar Musulunci za su ci gaba. To wannan wato mataki ne mai girma a wurinmu, saboda mun tabbatar da cewa duk lokacin da ya zama cewa aka samu wani ɗan ci baya akan wannan a jihar Zamfara, to zai zama mabuɗi ga sauran jihohi a sami ci baya a kansu. To amma da ya zama cewa ka tsaya ƙyam, to alhamdulillah sai ya zama cewa ba a sami wani abin nan ba a sauran jihohi. To muna ainihin wato muka roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka maka da alkhairi akan wannan matsayi. Sannan kuma ƙoƙarin da kake ta yi na kawo zama lafiya a jihar nan, tun da mun san cewa matsaloli irin waɗanda muke cikinsu a halin yanzu a jihar Zamfara suka taso kuma suka yaɗu a cikin jihohin Arewa, amma mun san cewa samun warakarsu a jihar Zamfara shi kuma zai kawo warakarsu a dukkan sauran wurare. To ƙoƙarin da aka yi, kamar yadda ka yi bayani ran nan cewa yanzu an kai wani matsayi wanda yake duk Zamfara gaba ɗaya babu kasuwar da take rufe, babu hanyar da ba a iya bi a je wani gari gwargwadon iko. To an samu ci gaba sosai da sosai. To wannan ma wato koyaushe kamar yadda gwamnati take ba da umarni kuma take neman a masallatanmu, muna iyaka ƙoƙarin wurin addu'a da kuma ƙara yi ma jama'a bayani wanda ya dace akan wannan. Saboda haka muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba da ƙarfin iko na shawo kan wannan al'amari. Mun san cewa shawo kan wannan al'amari na abin nan ba abu ne da za a iya yi cikin kwana ɗaya ba, amma dai gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta, kuma mu ma muna fata mu iyaka ƙoƙarin wurin mara ma a ƙudurorin gwamnati baya a wannan tsari. Daga kuma cikin ƙudurorin da kake da su waɗanda suke suna da yawa ƙwarai da gaske, ba sai mun yi bayanan su ba, amma ƙoƙarin wato gina tattalin arziki na jiha, musamman fito da wato matsayin jihar Zamfara a gane cewa tana da arzikin ma'adanai. Sai a yanzu wannan gwamnati ita ce ta iya fito da wannan, kuma duk ƙasa gaba ɗaya suka iya fahimta cewa ashe jihar Zamfara tana da ƙarfin ma'adanai. To wannan tattare da irin abubuwan da ya jawo na gardamomi da aka yi ta yi da wasu gwamnoni, amma dai duk da haka wato yana nuna wato kyakkyawan ƙudurinka na ganin cewa ka gina tattalin arzikin jihar Zamfara ta yadda zai zama cewa jihar Zamfara ta tsayu da kanta. Mun gode ma Allah da ya sa lokacin da aka fito da wani bayani akan jihohin da Najeriya ko babu tallafin gwamnatin tarayya suna iya tsayuwa da kansu. To sai zama jihar Zamfara tana cikin su, tana cikin wadda take iya tsayuwa da kanta ko babu tallafin gwamnatin tarayya. To kaga wannan ƙoƙari ne wanda gwamnati take yi domin ganin cewa an samu nasara a wannan haushi, inda ba don kila matsalolin tsaro ɗin nan ba, da yanzu inda za a kai yana da yawa ƙwarai da gaske. To Allah madaukakin sarki ya mana maganin shi.
Gwamna Matawalle ya nuna jin daɗinsa tare da bayyana manufofin alkhairai da gwamnatinsa ke da ƙudurin yi ga al'ummar wannan jiha ta Zamfara.
Mu buƙatar mu a jihar Zamfara ya kasance kowa yana son juna. Mu so junanmu, mu cire gaba da ƙiyayya wa junanmu domin mu ciyar da wannan jihar gaba. Duk abin da muke yi, idan Zamfara ta lalace, akwai da yawan mu a nan ba su da wani wuri na zuwa in ba cikin jihar Zamfara ba. Mu ɗin nan ma da kuka gani, in abu ya faru, muna da gidaje wajeje daban-daban da za mu yi mu zauna. Amma akwai kusan kashi 90 na 'yan Zamfara ba wanda ka iya zuwa wani wuri, yana nan gida. Shi yasa koyaushe nake ta ƙoƙarin nuna ma al'umma mahimmanci na yadda za a zama abu guda. Kamar da kuka sani, Malam ya sani, gwamnati mun faro ta tun 1999. Saboda haka ni ba baƙo ba ne a jihar Zamfara. Duk abin da aka ƙullo, da ni aka ƙullo shi, da ni aka faro shi. Lokacin da aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci a jihar Zamfara, ina kwamishina na farko na ƙananan hukumomi. A ma'aikata ta aka fara yin shari'a kafin a ƙirƙiro ma'aikata ta addinin Musulunci a wannan jiha. Wanda yake a wannan lokaci su malam duk ana wannan hulɗa da su har aka kai yanzu. Shi yasa nake faɗa koyaushe cewa wataran ina mamaki yau ɗan siyasar Zamfara ya zo har ya nuna mu ba wani abu ne a jihar Zamfara. Ko da aka fara siyasar nan, mu ne sahu na farko wanda an ka fara ta da su. A 1999 a ce kwamishina na ƙananan hukumomi shine wuri mahi girma a jiha wanda zai iya jayayya da deputy gwamna. Ni ke riƙe da sarakuna da shugabanni na ƙananan hukumomi da malamai da kowa a lokacin. Saboda haka idan zan tsinci kaina cikin wannan mukami a wannan lokacin da siyasa ta shigo cikin jihar Zamfara, yau har wani ya shigo ya magana siyasa a jihar Zamfara, to ni kawai ina kallon shi ta hannuna. Saboda mu ne sahabbai na farko da aka yi amfani da mu a lokacin mu aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci. Sannan shi ya bani damar lokacin da na zama gwamna, da Allah ya bani gwamna, ban tsaya ni waiwaye baya ba. Waɗannan waɗanda tun lokacin 1999 su ne an riƙe da madahun iko na jaddada shari'ar Musulunci, babu wanda na cire. Duk su Malam Atiku da na isko su, sai wasu, ina jin mutum biyu ɗaya muka saka cikin kwamiti. Amma dai duk waɗanda a wajejen nan, su Jangebe, ga kuma kwamishina nan na religious, dukansu na ce to duk su dawo. Don mi? Domin tun ga lokacin da nake takara, in kun tuna, na yi alkawarin cewa ni a matsayina na gwamna zan ban ma malamai harkar matsalar shari'a su su yi. Don haka yau idan wani ya zo ya magana shari'a a Zamfara, to tun fa mutanen nan ne da tun 1999 har yanzu su ne. Saboda haka an samu canji su ne, ma ba a samu ba su ne. So a je a ga laihin gwamna ko bai ko taso ba. Inda an ce ma an canza su an kawo su sabbi, to waɗannan da waɗanda an kawo da su har yanzu su ne. Kuma na faɗa musu cewa su yi shi tsakaninsu da Allah, gwamnati ba za ta sa baki ko hannu ga duk wani abu ba. A yi shi yadda Allah ya ce. Sannan babu mutum guda wanda ya yi wani abu ko aka yi wani hukunci ko aka kama wani ko aka yi wani abu wanda Ni a matsayina na gwamna ko makarabai na suka sa baki ko suka ce a bari ko suka kira suka ce in akwai shi na ce a faɗa, babu. Saboda ta rage ga malamai da su waɗanda an ka ba hakkin nan na su yi aikin su yadda Allah ce su yi. Shekaran jiya na kirawo duka a abun nan a UCC, Ulama Consultative Forum, na yi meeting da su da kuma su waɗanda a jagorori na a ma'aikatun ne da ke kula da harkar shari'a. Duk na yi meeting da su a ofis, kuma da san abin da na faɗa musu kenan. Sannan na ce musu wannan abu in an kula da shi akwai ayoyi da yawa a ciki, domin idan wani ne aka samu ba wanda bai cikin tahiyar farko, bai sanin ma mahimmancin waɗannan mutane har yi su. Na ba su misali, ce da yawancin ku da yawan ku ba ni kun kai ba, kuma na sani ba ban sani ba, amma ni ka don me zan cire ka tunda Allah ya bani abin da nake so, kai ko don me zan hana ka da wurin ci abincin ka? Kuma domin samun ci gaba da yadda aka ɗauko shari'a, yau inda mun kama wasu mun cire su, to da abin ya zama babba daban, da bayanin da zai fito ya daban zai fito. Saboda haka ina son wa junanku ku rinka wa junanku nasiha da kuma faɗa ma juna gaskiya. Mu dai ko da aka fara shari'a mu ne muka fara ta, kuma ko da na zama gwamna ba a hana ba, kuma duk wanda a inda yake na bar shi domin ya ba da tashi gudunmuwa domin ci gaba da shari'a musulunci. Malam ya yi magana cewa a Zamfara an samu cikin waɗanda ka iya dogaro da kai. Da Zamfara, labarin Zamfara koyaushe kashi ne, kisa, ɗaukar al'umma, ƙona gidaje da ƙona abinci. Yau aka wayi gari Zamfara sai gashi an yi mana ca. Da 'yan kudu suna ƙoƙarin ma a raba ƙasa. Amma tun daga lokacin da na ɗauki zinari na kai ma shugaban ƙasa, sai magana ta canza. Sai aka dawo kuma da cewa to ai abin da arzikin jihar Zamfara shi ma na ƙasa ne, a dawo duka a yi amfani da shi a raba shi. So Zamfara sai ta fita daga cikin talauci, daga cikin waɗanda aka ɗauka mun kowa talauci, shi yasa aka kashe-kashe, sai mun koma cikin masu arziki. Sai muka koma jiha ce wanda kowa ma na son ya shigo ya arziki. Yanzu maganar da nake kai muku, akwai sarkin, babban sarki wanda shi ne a babban sarki na Ile-Ife ko, wanda kamar shi a kamar yadda sultan yake gare mu haka yake gare su. Magana ganin kai muku ya kwaso kayan aiki yana cikin jihar Zamfara. Gwamnatin tarayya ta ba shi lasin ya zo ya yi aiki a cikin jihar Zamfara, wanda da ba mai tunanin ya shigo jihar ta Zamfara. Amma mun yi ƙoƙari, muna ƙoƙari yadda za mu kauda mugun sunan da aka ba jihar Zamfara. Yanzu misali, kwana 3 na wuce aka samu babban matsala tsakanin Neja da Kebbi. Aka yi kashe-kashe sosai, har da sojoji aka kashe. Amma babu ɗan Neja guda da kun ga ya buga ga social media, ko aka tai ga BBC aka faɗa, ko aka yi rubuce-rubuce, babu. Amma Zamfara ɗan abu kaɗan ya faru sai a watsa. To illar da wannan abu ka yi ma Zamfarawa ba ƙarama ba ce. Domin duk mai son shigowa da arziki ne a cikin jihar, wallahi ba zai shigo ba. Don mun riga mun tallata kanmu, mun kashe kanmu, mun ce ƙasar mu babu tsaro. Wannan abu da ya faru, sai yau gwamnan Kebbi ya tai garin Bena aka jajanta, yana nan an buga ga jarida. Amma babu ɗan Kebbi ko ɗan Neja da ya buga. Amma mu Zamfara, saboda akwai waɗanda su har koyaushe buƙatar su Zamfara tana baya, ba ci gaban jihar ba ne. To ba ƙaramar illa ba ce gare mu na koyo shi muna cewa ƙasar mu babu tsaro, jihar mu babu, ai ba mu ɗaya babu tsaro ba, jihohi da yawa babu tsaro. Yanzu nan wani yake faɗa man babban ciyaranci da Allah ya yi son ɗan Sokoto ne, yanzu ya yi son daga Tsafe ya je Sokoto komi dare, ya yi samun kwanciyar hankali da natsuwa da a ce daga Tsafe ya tai Huntuwa.
Gaskiya ne.
To kun ga sai mu gode ma Allah. Amma har gobe wasu ana amfani da rashin tsaro ana ba mutane tsoro kada su shigo. Kada su shigo su kawo arziki. Yanzu misali, yau idan wani ya to zai kamfani na haƙan ma'adani, irin kamar yadda wanga sarki yanzu, Abun da an target ɗin shi a samu koda mutum 2,000 ko 3 a ɗauka aiki. Kun ga mun rage talauci. Amma duk lokacin da babu waɗanda za su shigowa, babu wani abun alheri da zai shigowa, to ƙasa ba ta ci gaba. Sannan za ka ga da tituna ma da ake yi saboda ɗauke mutanen da ake yi ba mai iya zuwa. Duk kamfani ka ɗauko ka bashi ake cewa bai zuwa. To ya kamata ku malamai a rinƙa kula da tarbiyyar matasanmu da lurar da su irin illar da muka yi wa jiha. Yanzu mutane da yawa suna son shigo. Yanzu na tai Dubai shekaran jiya na dawo. Ina dawowa kan wani kamfani ya rubuto mana yana son ton miliyan 10 na ƙarfe, wanda ana samun shi a Zamfara. Idan yau a ce Zamfara za a samu ta samu revenue, gwamnatin tarayya ta samu revenue, waɗanda za su aikin 10 miliyan 10 na ƙarfe, mutum nawa zai wannan aiki? Mutum nawa za su amfana? Ko waɗanda za su shigo ma su rinka cin abinci ko su rinka sayan ruwa, su rinka sayan, kasuwancin Zamfara ɗin zai tashi. Amma mu ne Swahili ana ma amfani da wasu malamai an ta masallaci a fashe da kuka ana babu tsaro da sauransu. To inda za ka ji malami ya fashe da kuka, kai ba ko kana son ka kawo arzikinka cikin jiha, ta ina za ka zo? Wallahi ba zuwa. Saboda haka ya kamata malamai a rinka sa hikima ta yadda za a rinka isar da saƙo. In za ku zagaya jihohin nan 36, Maiduguri kowa ya san da cewa ta yi rashin tsaro. Amma yadda aka exaggerating rashin tsaro a jihar Zamfara ba a yi a Maiduguri. Saboda haka koyaushe abin da aka ɗauka an ce na Zamfara ke talaka ki baka da kowa, ba ku da komi a jihar. So ba ma mai zuwa da wata al'umma ko bai wani ba a jihar. To don Allah kada mu rinka kashe jihar mu da kanmu. Wannan jihar mu sani Allah ya ɗora mana nauyi a matsayin mu na shugabanni, kuma akwai yara da a bayan mu da su ma ya kamata ko da za su gade mu ya kasance mun gyara masu wannan jiha, su gade abun ƙwarai, su gade abu mai kyau. Idan Allah ya taimake mu kai wannan, muna kare jihar mu, muna kare mutuncin jihar mu, to sai ku ga cewa kowa zai buƙaci shi wannan jiha domin ya taho ya taimaki al'ummar jiha. Yanzu jiya akwai ɗan China da suka zo wajen team biyu, za su so su yi abubuwa na agriculture kyauta ga mutanen jiha. Za su zo su yi kamfani ma na tatsar nono, za a rinka madara ana kai ta ƙasashen waje.
A sakamakon manufa mai kyau da gwamnatin Bello Muhammad Matawallen Maradun ke da ita na ƙoƙarin ganin jihar Zamfara ta shiga cikin jerin sahun farko a ƙasar nan, kama da samar da ingantaccen tsaro, bunƙasa fannin noma da kiwo, walwala gami da jin daɗin al'umma, ilimi, kiwon lafiya, kuma da raya karkara da birane da dai sauransu. Gwamnan ya sake bayyana cewar ya miƙa komai ga malamai kan maganar shari'ar Musulunci da suka zo da ita, kuma ya ji daɗi ƙwarai, sannan yana roƙon malaman da su ci gaba da jawo hankalin matasa tare da yin kira gare su kan illar da ke tattare wajen yaɗa labaran ƙarya a kafafen sadarwa na zamani, saboda hakan na kawo tarnaƙi ga magance sha'anin tsaro a jihar da ma ƙasa baki ɗayanta. Ƙungiyar marubuta a yanar gizo, wato social media, reshen jihar Zamfara da ke yaɗa manufofin gwamnatin APC sun yi mubaya'a tare da nuna goyon bayansu ga gwamnatin Bello Muhammad Matawallen Maradun bisa adalcin da yake yi, ya sa ƙungiyar ta ga ya dace da ta kai masa ziyara a fadar gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Aminu Lakcara Ƙauran Namoda, inda ta bayyana dalilai biyu da suka ja ra'ayin wannan ƙungiyar har ta kai ga yin mubaya'a ga gwamnatin Bardan ƙasar Hausa. To amma 'yan iya magana kan ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Ya mai daraja gwamnan jihar Zamfara, a daidai wannan lokaci wayannan bayin Allah da kake ga mun tara a wannan wuri su ne 'yan social media waɗanda suka yaɗa manufofi da tsare-tsaren jam'iyya ta APC. Amma Allah cikin nashi iko, Allah ya taimake ka, wa'annan mutane da kaka gani sun yi wani abu wanda ake kira sun yadda ɗan mangwaro sun huta da wata. Dukkaninsu ƙwansu da kwarkwatarsu sun amince su ci gaba da yaɗa manuhohi da tsare-tsaren gwamnati, kuma su baiwa gwamnati kowane irin goyon baya da haɗin kai domin aikin da take babu dare babu rana na tabbatar da zaman lahiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ya taimake ka, ina tabbatar ma da cewa wa'annan mutane da muke tare da su a daidai wannan lokaci, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wasu su tuni sun fara yaɗa manufofi da tsare-tsaren gwamnati, wasu su kuma sun yi magana akan cewa suna son mu kawo su wurinka domin su dai abin da a farin cikin su ne su tabbatar da maganar nan da aka faɗi na cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara mutum ne mai karamci da mutunci. Kuma alhamdulillah, Allah shi taimake ka, tun kamin ka hito ka saurare mu mun tabbatar da kana da karamci kuma kana da mutunci. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah, yadda ka karrama mu, Ubangiji Allah ya karrama ka. Yadda ka mutunta mu, Ubangiji Allah ya mutunta ka. Yadda ka nuna mana wani abu muke, Ubangiji Allah shi nuna mana wani abu kake. Allah ka kare ka da shirin mashiranta. Allah ka tsaya ma da kujerarka. Wannan position da kake a kai, Ubangiji ka nuna mana ka sake koma ma kujerarka. Allah ya taimake ka. Abinda nake so in tabbatar ma da shi a daidai wannan lokaci shine kamar yadda waɗannan bayan Allah muka gabatar musu da letter of approval na zaman su jagororinmu na matakin jiha da kuma matakin local government. Insha Allah ta'ala, yadda waɗannan ne ga wakilai nasu muka zo da su, to insha Allah za mu yi kowace local government mu ƙara sabunta musu wannan takarda da muka ba su, waccan da muka ba su ta APC Social Media Forum, to za mu hannunta musu appointment letter na zama jagororinmu a matakin ƙananan hukumomi na Zamfara State PDP Social Media. Haka zalika, Allah ya taimake ka, mutanenmu waɗanda muka hulɗa da su, su ne State Exco, su ma insha Allah za mu buga musu appointment letter na su cire wancan letter da suke da ita ta APC Social Media Forum, su yi amfani da wannan letter da za mu ba su ta Zamfara State PDP Social Media Forum. Abu na gaba, Allah ya taimake ka, waɗannan mutane da ka gani mutane ne waɗanda saboda waccan tahiya da muka yi tare da su gwargwadon hali mun kamanta musu tahiyar da muka yi da daɗi da wuya, duk sun yi na'am suna tare da mu. Shi a dalili da muka taho wannan jam'iyya kuma muka zanna da su, kuma Allah cikin nasu iko sun ka fahimta. To Allah ya taimake ka, insha Allah waɗannan mutane za su ci gaba da yaɗa manufofi da tsare-tsaren gwamnati, kuma wannan ƙungiya insha Allah ta'ala za ta rubanya ƙoƙarinta fiye da yadda ba ka sa tsammani ba. Kuma Allah ya taimake ka, waɗannan 'yan social media da muke da su, muna son idan son samu ne a yadda ya ɗinsu da ciyamomin local government waɗanda za a cewa duk wani kwamitin wanda ya tashi za su shiga, domin muna son hoton local government ɗin ga, Allah ya taimake ka, yadda suka dawo jam'iyyar nan ta PDP, to ya zama to suna kafaɗa da kafaɗa da ciyamomin su na local government. Duk inda ciyamomin local government ne su tafi su ɗauko hotuna su tuttura a social media inda za a kare manufofi da tsare-tsaren gwamnati, su ci gaba da kare manufofi da tsare-tsaren gwamnati.
Matawalle ya ƙara da cewar gwamnatinsa a shirye take ta karɓi duk wani da ke da niyyar taka muhimmiyar rawa a wannan gwamnatin domin ciyar da jihar gaba, saboda gwamnati ai ba don mutum ɗaya aka assasa ta ba. Ya kuma yi kira ga ƙungiyar marubuta yanar gizon reshen jihar da al'ummar jihar da su guji yaɗa labaran ƙanzon kurege, kuma a cire hassada, gaba da son zuciya da ƙyashin juna, wanda ta hakan ne kaɗai zai iya kaiwa ga nasarar da ake so a cimmawa.
Ina cike da farin ciki akan ganin cewa yara matasa 'yan gwagwarmaya da kowace gwamnati suka riƙa, to za a ga cewa insha Allah an samu nasara, domin kuna hana ma idanunku kwana, kuna kai Ƙirƙiro abin da kun san da ba gaskiya ba ne, amma ku murje fuskar ku ko ga gashin baki, ba abin da ya dame. Alhamdulillah, kamar da kuka sani, mu gwamnati mu abin da muka saba da shi, abin da nake horo koyaushe, mu kada a yi ma kowa ƙage, a faɗi abin da a gaskiya. Misali, mun sha faɗa lokacin ba a neman ku, ƙila wani ku bai taɓa shigowa nan ba sai a cikin shekara 2. Inda kun ga yadda muka karɓi mulki, wannan wurin da kuke zamne, da za ku san da gwamnatin mu ta yi abin a zo a yaba. Domin mun kai lokacin da in na yi baƙi ba ni da inda za mu kai su, sai dai mu kama haya ta hall a waje. Yau alhamdulillah, duk wanda ya zo muna iya mu sauke shi a nan. Wannan ake shi cikin wata 6. Saboda haka wannan ni ban ɗauki wai a ce social media ba, abin da ya kamata a ce masu taimaka ma gwamnati. Abin da ya sa wasu ke daina social media, kawai an ɗauki kawai za ka zo da 'yar wayarka ka yi hoto ka halba abin da ka ga dama. Shi yasa ke ɗauka ku babu wani riga, ba a damu da ku ba, sanda ake so a yi amfani da ku da an yi kuma an ƙare shi kenan. Ƙila ma wani na can na ta yi ma gwamnati fafatuka, har a gama shekara 8 ba a san shi ba. Amma ɗaukan mara ya yi. Kuma da na faɗa, akwai 'ya'yanmu da yawa cikin ku waɗanda inda sun san tarihi na tsakaninmu da uwayensu, da tuni bai kamata ma su yi wata tahiya ba. Misali, shi Kwamar Jan Bako, kusan ni na ɗauki mahaifin shi, na ba shi DPM, ina kwamishinan local government. Kuma har Allah ya ɗauki rayuwar shi, muna mutunta juna, yana mutunta ni. Cikin gidan siyasa, shi ɗan gidana ne a gidan siyasa. Saboda haka abubuwa ne siyasa sometimes shi yasa nake ƙinta, domin sai ka ga zumunci ya kau saboda siyasa, saboda bambancin siyasa. Na ji wani yaro ya magana, ina jin ɗan Sani Mai Akwai ne ko?
Ismail Sani.
Oh, I thought ɗan Sani Mai Akwai ne. Okay. So sai ka ga cewa siyasa da ta zo sai tana raba kawunan al'umma, tana sa ƙiyayya da gaba da baƙin ciki da hassada. Waɗanda suke tare da juna sai ka ga cewa bambancin siyasa ya kai ga ko gaisawa ba a yi. Misali yanzu yau ku kun san yadda kuka yi tallar gwamnatin da, kun san aikin da ta yi, kun san wanda ba ta yi ba. Sannan kun san matsalolin da muka san yanzu mutanen Shinkafi. Yanzu nan ina tunanin in za mu bar 'yan Shinkafi za su iya su shiga mota su wuce Shinkafi kuma cikin aminci Allah su kai lafiya. Da 'yan Ƙauran Namoda. Amma da ƙarfe 2 ko da ni zama gwamna, mitin da muka fara kira mutanen Birnin Magaji, Ƙauran Namoda, Shinkafi, Zurmi, haka suka sauri har da sarakuna cewa ranka ya daɗe, to mu dai za mu wuce saboda hanya ba kyau. Ina sabo. To yau idan ba mu gode ma ni'imar da Allah ya muna ba, yau mutumin Shinkafi idan bai gode ma gwamnati ba ko ni'imar da Allah ya mai na Shinkafi akwai zaman lafiya, sai Allah ya ƙara dawwamar da shi cikin baƙin ciki. Saboda ko da ni zo kasuwar Shinkafi ba ta ci, ta daɗe ba ta ci. Hanyar da aka ɗauko tsakanin Jibiya har zuwa Koloni ba ta biyuwa. Yanzu lahiya lau za ka bi hanyar nan. Amma duk da haka wasu saboda ƙiyayya za ka ji sun ce babu tsaro. Ina faɗa ma speaker da muka baro Koloni kafin mu kawo Jan Bako, Ka ga mutane an noman dankali, ga dankali nan bakin gona, buhu 10, buhu 5, buhu 3, babu kowa wurin, babu wanda ya ɗauka. Amma ai magana za a ce babu tsaro Zamfara. Za ka ga yaro yana kiwon shanu cikin gona, bai tare da kowa, ga shanu manya-manya, amma ai magana za ka ji an ce babu tsaro. Babu tsaro kuma ana satar sosai da ake tunani, ba to aka shi shafin nan ba. Saboda haka mun sani ba mu cewa an samu tsaro 100%, bai ba a samu ba. Amma dai a gode ma Allah da yadda aka samu yanzu na ana da walwala fiye da da. Idan mun gode ma Allah akan wannan, sai Allah ya ƙara mana tsaron. Amma in mun butulce mai bayan mun san da halin da ake ciki da gara yau da jiya, amma mu butulce ma Allah mu ce babu tsaro ko kuma abu ya lalace, babu fata alheri. Ɗazu nake ma wasu bayani, malamai da suka zo wajena. Wani ya tara magana cewa ranka ɗin mun ji an samu matsala a tsakanin Bena da gehen Neja. An kashe sojoji da kuma mutane ba a san adadin su ba. Shekaran jiya aka yi wannan faɗa, in ce haka ne don security sun ba da wannan. Amma abun ban sha'awa, baka ji wannan abun da aka yi a BBC ba. Baka ga ɗan social media na Kebbi ko na Neja ya buga shi ba. Amma ga shi ga platform na security an kashe soja huɗu, wasu suna cewa 10. Mutane kuma a san adadin su ba. Amma Neja da Kebbi baka ga rubutu ko ɗaya ba. Ni tambayi wani, ce kumi ya aka yi na ji kaza, ce yi wallahi ranka yi. Suka ce to ai idan muka yi muna irin waɗannan abubuwa, mu ne za mu kashe ƙasarmu, za mu sa mutane su ji tsoro ko zumunci a kasa zuwa gida. Amma mu yau da abun ma da ba a yi ba sai a ƙirƙiro shi a ce an yi shi. Kun san hasarar da muke samu a jihar Zamfara? Na ɗaya, duk wanda ke so ya shigo ya kawo jari ko ya sa dukiya ta domin al'umma da ku samari ko kwana, zai ji tsoro ba zai shigo ba. Babu wanda zai sa dukiya ta inda babu tsaro, babu shi. Sannan an san mun tashi tsaye muna ƙoƙari mu kawo masu zuba hannun jari akan harka ta mining. Ana son a rinka ba da tsoro a ce babu tsaro, don haka kada wanda ya shigo, idan ba a shigo ba babu yaron da zai samu amfani, Zamfara za ta dawwama cikin talauci.
Haka zalika, gwamnatin Bello Muhammad Matawallen Maradun a ƙoƙarin da take yi domin ganin an tabbatar da tsaro a jihar da manufofin alkhairai da ta ƙudiri aniyar yi, ya sa wasu 'yan bindiga da suka fito daga yankuna daban-daban a faɗin ƙasar nan tare da yada sansaninsu a jihar nan ta Zamfara suka yi la'akari da adalcin da mai daraja gwamnan ke da shi da kai kawo da yake yi ba dare ba rana na ganin tsaro ya samu a jihar. Hakan ya sa suka ga ya dace su miƙa wuya tare da ajiye makamansu. 'Yan bindigar dai su bakwai ne suka miƙa wuya tare da ajiye makamansu. Bayan haka sun bayyana cewar sun tuba da aikata ayyukan ta'addanci, sannan sun miƙa makamansu ga Gwamna Bello Muhammad Matawalle da cewar ba za su koma ruwa ba, kuma sun sha alwashin cewar za su koma garuruwansu na asali domin ci gaba da sabuwar rayuwa.
Da kuma satan shanu da sauransu gabaki ɗaya. Da idan har na koma wannan aiki, wannan Ƙur'ani ya ci ni.
Bismillah. Ka ce, billahi allazi la ilaha illa huwa.
La ilaha illa huwa.
Ce billahi allazi la ilaha illa huwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ka bar aiki wannan mummunan aiki.
Na bar wannan mummunan aiki.
Na satan mutane da satar dabbobin mutane.
Na satan mutane da satar dabbobin mutane.
Da kashe mutane.
Da kashe mutane.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ka bar wannan mummunan aiki.
Na bar wannan mummunan aiki. Ba za ni koma ba.
In ka koma.
Har in na koma.
Wa'idin Qur'ani.
Wa'idin Qur'ani ya ci ni.
Na wani. Wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ka bar wannan ta'addanci.
Na bar wannan ta'addanci.
Na satan mutane.
Na satan mutane.
Da dabbobinsu.
Da dabbobinsu.
Da kashe mutane.
Da kashe mutane.
Duk ka yi alƙawari ka bari.
Na yi alkawari na bari.
Idan ka koma.
Idan na koma.
Wa'idin Qur'ani ya kan maka.
Idin Qur'ani ya kan mani.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ka bar wannan mummunan aiki.
Na bar wannan mummunan aiki.
Na ta'addanci.
Na ta'addanci.
Na satar dabbobin mutane.
Na satar dabbobin mutane.
Da kashe mutane.
Da kashe mutane.
Da garkuwa da su.
Da garkuwa da su.
Da sauran miyagun abubuwa.
Da sauran miyagun abubuwa.
Duk ka yi alƙawari ka bari.
Insha Allah.
In ka koma.
Qur'ani Allah ya ce.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ka bar wannan ta'addanci.
Na bar wannan ta'addanci.
Na satan mutane.
Na satan mutane. Da dabbobi.
Da kashe mutane.
Da kashe mutane.
Da shan miyagun ƙwayoyi.
Da shan miyagun ƙwayoyi.
Cutar da kowane irin musulmi.
Da cutatar da kowane irin musulmi.
Idan ko ka koma.
Idan ko na koma.
Wa'idin Qur'ani, ƙyacewar Qur'ani ka kama.
Yanzu kana ji, akwai ai waɗanda in mun turanci haka, akwai waɗanda in sun kawo mu hari. Kaga ai duk magana ce koko? Yau wato ni dai na bar wannan abu. Insha Allah. Na alƙawali ba zan koma.
Mai girma gwamna, duk tsarin da ya ɗauko da shi na zaman lafiya a jihar Zamfara, a haka Allah taimake mu, mutanen nan bayan zaman da aka yi, musamman wanda ya yi na ƙarshe wanda aka yi tare da sarakuna da shugabanni tsaro da kuma shugabanni na ƙananan hukumomi da sauran duk mai ruwa da tsaki, malamanmu da limamanmu na addinin Musulunci aka yi, wanda mai girma gwamna a lokacin ya yi ƙoƙarin a dakatar da su ko kuma a ci gaba da shi, amma bisa gudunmuwa da goyon baya da mutanen nan suka bayar na cewa a ci gaba da wannan sulhu din, cikin ikonsa wasu daga cikin yaran daji suka amsa kira har suka miƙa wuya, suka faɗi hanyoyi daban-daban ta yadda za su zo su samu da su haɗu da gwamnati domin su miƙa makamansu, wanda shine muke ciki a yau. A yau muna da mutum bakwai waɗanda suka tabbatar da cewa lalle sun bar wannan ta'addanci, wanda kuma sun yarda su rantse da Kur'ani akan cewa wannan hanyar da suka bisa gare ta sun ajiye ta, sun dawo cikin al'umma. Mai girma gwamna, muna da bindigogi 14 da albarusai da dama a wannan wuri wa'anda ake so a gabatar da su, kuma a gabatar da wa'annan mutane wa'anda daga cikinsu akwai mutanen wanda 'yan Yobe, akwai na Kaduna, amma duk suna zama a dajin Zamfara. Akwai na Naija, duk a cikin wannan daji, kuma gayyato su aka yi. Mu mutanen mu, Fulanin mu da suke nan, su suka yi gayyata suka zo da suna. Wani ya shekara 2, wani ya shekara 3, duka a cikin dajin jihar Zamfara. To alhamdulillahi, bisa kiraye-kirayen da aka yi, suka tabbatar da cewa Sun ajiye wannan makamai kuma sun miƙa wuyansu, kuma suna son su zauna lafiya cikin al'umma. Daga cikinsu wasu ma sun ce daga yau sun ƙare, za su koma ƙasashensu.
A jawabin da gwamnan ya yi a lokacin da kwamishinan kula da lamuran tsaro da harkokin cikin gida ya gabatar da tubabbun, ya buƙaci al'umma da su daina yi wa tubabbun kallo na daban bayan sun tuba da aikata ayyukan asha, domin su ma mutane ne kamar kowa, kuma yin hakan na iya harzuƙa su komawa inda suka fito.
Da kansu suka ji cewa sun yarda da wannan sulhu da gwamnati ta ƙirƙiro domin a zauna lafiya. Wannan mutane da suka zo sun yi namijin ƙoƙari, kuma a haka ake so, kuma da yardar Allah idan an ci gaba da haka, to insha Allah Zamfara za ta samu tabbataccen zaman lafiya. Su nan da suka zo, muna tabbatar masu da cewa al'umma za su rungume su, kuma za a sa su cikin al'umma domin su saje cikin al'umma ba tare da ƙyama ba ko kuma wariya zuwa gare su. Da haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, irin waɗannan da suka tuba, wanda har suka yi rantsuwa, suka riƙa Ƙur'ani, manyan malaman da suka rantsar da su, shi ya nuna gaskiyarsu, wanda wannan shi ne na farko da suka zo cikin al'umma, bainar mutane, gaban malamai, gaban sarakuna, gaban jami'an tsaro, gaban 'yan jarida, suka riƙa Ƙur'ani, suka yi rantsuwa da Allah da cewa in sun koma wannan abin da suke yi, Ƙur'ani Allah ya kama su. Da haka wannan ba ƙaramin abu ba ne, sannan kuma babbar nasara ce ga duk al'ummar jihar Zamfara, domin ganin irin makaman da suke da su da suka kawo su, duk wanda ya kalli wannan ya ga cewa wannan makami kowane Allah ɗaya san aibin da ya yi, amma yau ga su sun kawo su kuma sun yarda da kansu na su zauna lafiya. Wannan ƙoƙari ne ba na gwamnati ɗaya ba. Zan ƙara jinjina ma jami'an tsaronmu da sarakunanmu da malamanmu a kan wannan goyon baya da suke badawa da gudunmuwa domin ganin cewa an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, da kuma yarda da maganar da aka yi ta maganar sulhu. Malamai da yawa sun yi tambihi akan maganar sulhu. Sulhun nan da muke yi, muna yin shi ne domin al'umma su samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ta haka za a samu sauƙi, domin Allah shi ya ce a yi shi. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma da cewa a ci gaba da addu'o'i, domin addu'o'in al'umma shi ne ke sa ana samun wannan sauƙi. Sannan ina kira ga 'yan jarida da su bar watsa labari wanda ba shi ba ne, domin yana iya cutar da wani. Sannan kuma su rinƙa faɗin abin da na gaskiya wanda zai sa al'umma su samu natsuwa. Duk da mu alhamdulillah 'yan jaridan mu na jiha wanda ke tare da gidan gwamnati suna ba da bayanai na gaskiya abubuwan da ke faruwa. Don haka ina ƙara kira gare su, duk abin da za su yi, abin da zai jawo soyayya ga al'umma da haɗin kai da zama lafiya. Kada a yi abin da zai kawo ƙiyayya da kuma sarrafa rayukan al'umma. Wannan ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi da ma'aikata ta tsaro ta jiha na ganin cewa ana biya waɗannan mutane kuma ana ta har inda suke ana anso waɗannan makamai domin yarda da suka yi zaman lafiya. To ba abin da al'ummar jihar Zamfara za su yi masu illa su yi masu godiya da yi masu addu'o'i na tsari da kuma fata a gama lafiya.
Sa'ilin da aka gabatar da tubabbun 'yan bindigar, malamai sun yi jan hankali ga al'umma da kuma tubabbun kan mahimmancin da alkawari ke tattare da shi.
Kamar yadda dai muke gani a nan, irin abin da Allah ya yi, saboda wannan al'amari ne na Allah, sannan kuma al'amari ne wanda dole mu yi godiya gare shi ganin irin haka tana faruwa, wanda yana daga cikin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar mu, kuma mai tausayinmu, mai himma a cikin al'amuran rayuwarmu da dukiyoyinmu da mutuncinmu da addininmu, yake ta fafutuka dare da rana don ganin cimma irin wannan ci gaba. A hakikanin gaskiya, wannan al'amari ne Wanda dole a gode mashi kuma dole a jinjina mashi a wannan namijin ƙoƙari da yake yi. Saboda kusan tun kamin zuwan wannan gwamnati, inda aka fito muna fama da ta'addanci iri-iri, wanda kuma cikin iyawar Allah da himmar da yake bayarwa, to gani ya kori ji, kamar yadda yake cewa الناس ليس الخبر كالمعاينة, gani ya kori ji. Idan ana ta magana, ana ta labari akan abin, to gashi yanzu zahiran, wanda kuma wannan himma ce da ƙoƙari nashi. Muna godiya ga Allah, sannan muna gode mashi akan wannan namijin ƙoƙari, kuma Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan ci gaba a ci gaba da samun shi har sai an waye gari kamar yadda jihar nan take ta koma haka nan cikin aminci. Nasiha da zan yi gajeruwa ce zuwa ga su wa'annan bayin Allah da Allah ya taimaka suka karkata ga abin da ake ce ma sulhi, kamar yadda Alƙur'ani ya ce, "Fa in janahu lis-salmi fajnah laha." Allah madaukakin sarki yana ba da shawara da tarbiyya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan abokan gaba, idan sun karkata ga son a yi sulhi don zaman lafiya, to ga da manzon Allah ya ce sai ya yaƙe su. Sannan ala ayyi halin, kamar yadda Alƙur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa, "Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yusallabu aw yuqtalu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf an tuqattalu ko na'am. To wannan umarni ne na ma'aiki na Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa ita hukuma ita adda wannan haƙƙi, wa'inda duk suka zo suka nuna za su yaƙi da Allah da manzon Allah, to dole ne ga hukuma ta yi tsaye ta ga cewa ta yaƙe su, ko dai a kama su a hukunta su in sun yi ta'addancin da za a yi kisa a kansu, a kashe su. Idan kuma sun karkata a kan tuba, dama ita tuba ala ayyi halin ana karɓar mai tuba idan ba a kama shi da laifi ba, amma da zara an kama shi to ba magana tuba. To amma wa'annan bayin Allah, kamar yadda suka karkata suka aje makaminsu suka miƙa wuya ga hukuma akan cewa sun tuba har ga Allah ba su komawa, to wannan ya zama dalili na hukuma ta karɓi tubarsu kamar yadda Allah ya karɓi tubarsu.
Shi dai Allah maɗaukin sarki ya ce wa sulhu khairun, sulhu alkhairi ne. Wadda magana da Allah subhanahu wa ta'ala yi ita ce tabbatatta magana da duk wanda ya ƙaryata ta to Allah ya ƙaryata. Ba wai mai daraja gwamnan jihar Zamfara Shettima Dan Usmaniya ne ya ce a sulhu alheri ba ne, ba wasu malamai ne sun kai ittifaki ba. Allah ne cikin Qur'ani ya ce wa sulhu khairun, sulhu alkhairi ne. Abin da alkhairin sulhu, duk sanda an ka samu matsala tsakanin mutum biyu ko wata al'umma da wata, ko gari da gari, ko ƙasa da ƙasa, har abada bar matsalar za ta ƙarewa sai an kai an yi sulhu. Mutane sun war tarihi sadda duniya take kara zube, babu wata ƙungiyar da ta haɗa ƙasashen duniya wuri guda. An yi ta yaƙe-yaƙe, wannan ƙasa ta kai wannan hari, wannan ta gane wannan, wannan ta kare wannan. Ƙarshe aka yi yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, amma dole duniya ta yarda da cewa wajibi ne su haɗu gaba ɗai a kan wata ƙungiya mai suna United Nations, a kan kwamitin sulhun da zai hana wata ƙasa ta zalunci wata, wani ya danne haƙƙin wani. Shi ne kawo har a ce akwai Najeriya, akwai Nijar, akwai Chad, kamar Saudiya da Amerika da Ingila. Kayan sannan wala ba da su ko gida masa ke mamaye nan, shi ma na masa a mamaye shi. To in ya zan duniya gaba ɗaya da musulmi da kafirai sun yi ittifaqi ba zaman lafiya sai da sulhu, wanda bai ƙaryata shi Allah ya ƙaryata. Abu na biyu kuma, za mu dubi matsalar rayuwa ta yau. Akwai musiba wadda mutane suke cikin ta, wadda Allah ɗaya ka tsare mu daga bala'in da kawo cikin ta, shine sa baki ga abin da bai gano ka ba, sa baki ga abin da baka san yadda yake ba, sa baki ga abin da baka da ilimi akai ne, shi abba bala'i. Da haka mu dawo mu gane abin da muke ciki, mu san abin da muke yi, mu dubi bala'in da ke wa ƙasar nan. Irin ƙoƙarin da mai daraja gwamna ya kwanaki sai da aka sace ɗaliban da Kankara, kowa ya sani, uwayen yaran mu sun ta kira ga hanyoyin sadarwa don Allah a ceto yaran su, ba su a kowa ɓangare. Shin ya za a yi a ce mutane wajen 300 suna hannun wasu mutane 'yan ta'addar makamai, a ce a tayar da sojoji 'yan sanda a kwato su ba a yi kashe shi ba?
Amma Allah ya taimaka ta hanyar sulhun nan dai an ka sulhunta an ka anso su. Amma saboda rashin imanin wasu mutane da rashin tsoron Allah, wasu suka kawo suna suka wannan sulhun da an kai an ka anso ɗanga, saboda ni ba ɗayan su ba ne. Duk wallahi inda ɗayan ka na ciki, ba ka wata a ce sai operation an jiho bom a anso su a kawo ga waɗannan ka. Inda matar ka na ciki, ba ka wata haka nan. Don haka masu suka sulhu suna cikin gidajen abin, suna cikin dogayen benaye da hotel hotel, suna shan AC, suna kallon talabijin, suka ce sulhu bai da kyau. Wallahi duk wanda a cikin daji yana kwana cikin tsoro aka ce a sulhu, wallahi ya sanar kyau, ya kwanta ya tashi lafiya da wata matsala. Da haka ina kira ga mutane, wannan hanya ce da Allah ya tsara muna, kuma ita ɗaya mahita. Allah ya taimake mu ya ɗore akan ta. Mai daraja gwamna ke jagorancin wannan ya sani yanzu fa jihar Zamfara ta mai baya akan wanga aiki, domin sarakunan mu, malaman mu, yan kasuwan mu, yan siyasar mu, dattawan mu, samarin mu, kowane irin ra'ayi ka kai, shugaban ka ya wakilce ka garin da mun kai ba a mai da asu a jihar Zamfara. Don haka wani aiki yanzu na Zamfara ne gaba ɗai, kuma mai girma gwamna jagora ne, kuma Allah ya taimake akan wannan. Muna fatan Allah ba mu nasara.
Duka-duka iya abin da za mu kawo muku kenan a wannan mako. Sai ku tare mu a wani sati na gaba domin jin abubuwan da ke wakana a fadar gwamnatin tamu ta Zamfara. Ofishin mai baiwa gwamnan Zamfara shawara kan harkokin hulɗa da 'yan jaridu, sadarwa, wayar da kan al'umma, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Zailani Baffa ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Standard Voice, Alhaji Ibrahim Garba Tunau, da abokanan aikina da suka yi hidima domin ganin shirin ya kai ga akwatunan talabijin ɗinku. Naku Nura Ibrahim Dosara ke ce da ku ma'assalam.